Masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na Afirka Gari ya Waye, wanda yake zuwa yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa. Kuma muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin yadda shirye-shiryen namu suke kasancewa. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu shiga ɗaya daga cikin ɓangaren na shirye-shiryen namu, wato tattaunawa da babban bako. Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
To, barka mu da dawowa masu kallon mu da cikin shirin Afirka Gari ya Waye, inda a yau muke tare da babban bakonmu wanda yake ba bako ba ne a kafafen watsa labarai na ƙasar nan gabaki ɗaya da ma ƙasashen ƙetare, wato Yahuza Getso, wanda yake masani ne akan harkokin tsaro kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum da kuma fashin baki akan wasu lamura. Dakta, barka da shigowa cikin shirin.
Malam Fata, barkanmu da safiya kuma barkanmu da sallah.
Barka da dai.
To, alhamdulillahi. Masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, wannan shirya kan kawo muku maudu'i na musamman da kuma gayyato muku masana daban-daban, kama daga masana kan harkokin tsaro da tattalin arziki, masu shari'a kan al'amuran da kullum, 'yan jarida da masu fashin baki, domin tattauna tare da su. Inda a yau shirin namu zai dubi ne akan wato matsalar tsaro, inda za mu yi dubi dangane da wasu ababe da suka faru a satin da ya gabata. Manya-manyan ababe guda uku na harkan tsaro da ya ja hankalin al'umma na duniya gabaki ɗaya shine batun balle gidan yari da aka yi a nan birnin tarayya Abuja, wadda yake birnin tarayya Abuja nan ne inda shugaban kasa yake tare da ministoci da duk wasu masu faɗa aji na hukumomin tsaro da kuma headquarter headquarter na tsaro duka wanda yake a nan birnin tarayya Abuja. Amma abun mamaki, sai ga wasu 'yan ta'adda ko kuma 'yan bindiga da suka kutso kai suka shiga har cikin garin na Kuje, inda suka je su suka yi wato ɗauki ba daɗi da wasu jami'an tsaro, kuma suka ci nasara akan wato su jami'an tsaro din. Bayan cin galaba ne a kan su, sai suka je suka balle 'yan uwansu, suka kwaso 'yan uwansu, suka yi gaba da su, suka tafi da su. Idan ba a manta ba, a kwanakin baya wato mai mamallakin jaridar, kamfanin jaridar ta Desert Herald, wato Tukur Mamu, ya yi magana dangane da batun abin shafi wato a abin da su 'yan bindiga ɗin suke so daga wajen gwamnati, wanda ba ma shi ba, ko da fitaccen malamin addinin Islam na Dr. Mahmud Dr. Gumi sun bayyana masa cewar suna da bukatan a sako musu 'yan uwansu kafin su saki waɗannan wato a fasinjoji da aka sace su a hanyar Kaduna Abuja. Bayan sakin su kuma, bayan sun je sun balle wannan gidan yari, sai kuma a kwana na biyu sai kuma gashi sun sako wasu mutum takwas daga wato inda suka kama su suke garkuwa da su. Sannan kuma idan ba a manta ba, a cikin satin da ya ila yau wato aka kai wa ayarin wato motocin shugaban kasa Muhammadu Buhari, aka kai musu hari a lokacin da suke zuwa domin tarban shugaban kasa Muhammadu Buhari a can garin Daura a jihar Katsina. To, waɗannan ababe sun faffaru duka a cikin satin da ya gabata, wanda yake da buƙatar mu yi ta'aliki kuma mu nemo bakin zaren, domin kuwa akwai wato sarƙaƙiya da kuma lauje cikin naɗi a cikin waɗannan ababe da suke ta faruwa. Shin dakta, idan muka kalli wannan al'amari da batun da ake ta yi na sace su fasinjojin wato jirgin ƙasa nan daga Abuja zuwa Kaduna, da kuma zuwa da aka je aka kai hari wato nan cikin birnin tarayya Abuja, nan Kuje kenan, aka je aka kwashi wasu mutane wanda kafin dama sun ce suna da yan uwansu da aka kama, sai gwamnati ta sake su sannan su kuma su saki wa'yancan, wanda sun turo saƙonni da dama. Shin haka din yana nufin cewar an yi abin da suke so din shi yasa aka ba su dama, ko kuma dai menene? Domin mun jiyo shugaban kasa Muhammadu Buhari yana magana a wajen lokacin da ya kai ya je gane wa idonsa abin da ya faru, yana cewa shugaban masu wato masu leƙen asiri, yana ce musu sun ba shi kunya, kaza da kaza, irin waɗannan maganganu din. Ya kake kallon wannan al'amari din da kuma zuwa sake su? Wata Fatima, kamar da muna magana, take cewa abin ya dawo kamar wani drama ne ko kuma menene?
To, wato abubuwan ba guda uku ba ne, ai za mu mai da su huɗu kenan.
Gyara kin sai ƙofa daidai, kin kwashi gaisuwa kuwa.
Wato abubuwan sun zama guda huɗu.
Na'am.
Kuma muna iya cewa wato mu ɗauke su su zama har guda shida wanda suka shafi ita wannan matsala ta tsaro. Dalilin shine wato akwai abubuwa da ya kamata mu kalla. Na farko, akwai hari da aka kai wanda ya janyo halaka mataimakin kwamishinan 'yan sanda ACP Aminu Umar, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi, wanda ya mutu ya bar mata huɗu da 'ya'ya 26. Sannan kuma akwai wasan kwaikwayo wanda aka yi tsakanin Tawagar da ta tafi domin ta yi wa shugaban ƙasa riga malam masallaci zuwa garin Daura, wanda take ɗauke da 'yan jarida, jami'an tsaro, masu kula da shige da ficen baƙi ko karɓar baƙi waɗanda ake cewa protocol, da kuma wato sauran masu gadin shugaban ƙasa waɗanda ake cewa wato Brigade of Guard.
Me yasa ka kira da abin wasan kwaikwayo?
Eh, ai duk zan je zan kai ka.
To.
Eh, lissafa su nake. Sannan kuma wato sai mu dawo ɗaya wasan kwaikwayo wanda aka yi a birnin tarayya Abuja, wanda wato shine zuwa gidan yari na Kuje, ɗaya daga cikin wato gundumomi na birnin tarayya Abuja, da kuma fasa wannan gidan yari, da kuma wato kashe waɗansu mutane, da kuma ɗebe waɗansu mutane, da kuma sakin waɗansu mutane.
Duk dai.
To sannan sai mu dawo sai mu kalli alƙibla ta huɗu, ita ce wato a sako mutum bakwai da su masu riƙe da fasinjojin jirgin ƙasan Abuja, wanda aƙalla ya kai kwanaki kusan 90 da wani abu, wanda shi shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari, kamar yadda aka saba dama duk lokacin da wani abu ya faru, abin da muke ji daga gare shi shine "I will ensure, I will ensure, I will ensure." To wannan kalma ta "I will ensure" ta Malam Muhammadu Buhari, za mu zo mu yi fashin baki a kanta. To sai abu na biyar shine zuwan shugaban majalisar dattawa da kuma zuwan shi kanshi shugaban ƙasa ziyarar gani zuwa ga shi wannan wato gidan yari, yayin da wato ya isa da irin kalmomi da ya amfani da su na ɗora tuhumar shi akan sashin kula da al'amuran sirri na ƙasa, wato abin da ake cewa intelligence a turanci. To sannan wato abu na shida shine wato yanayi da halin da hanyar Kaduna Abuja ta kasance a wato a ranar ana ijibi sallah da kuma ranar ana igobe sallah, saboda a duka waɗannan ranaku na yi abin da ake cewa wato aiki na bincike, yayin da na bi waɗannan hanyoyi guda biyu. Akwai ɗaya daga cikin ranakun na bar birnin tarayya Abuja da kimanin ƙarfe 11 na dare zuwa Kaduna. Ana gobe sallah na bi wannan hanya, na baro Kaduna kimanin ƙarfe 1:30 na dare zuwa wato birnin tarayya Abuja. Sannan kuma na sanya wakilai a cikin direbobi guda shida da fasinjoji guda uku waɗanda na ɗauki nauyi domin su bi hanyar da rana domin ganewa ido da kuma samo rahoto na me yake faruwa a hanyar, saboda ganin cewar dole ne al'ummar yankin Sokoto, Zamfara, Kebbi, Katsina, Bauchi da sauran makamantansu, yankin Borno da Gombe da Taraba da Adamawa, waɗanda ba su da wadatar da za su iya hawa jirgin sama, dole ne su bi wannan hanya. To mun sanya ido don ya zama mun samu madogara wacce za mu iya yin wa duniya magana na me ya faru. Saboda haka waɗannan abubuwan guda shida, tunda an ce alƙiblar tattaunawar ta mai da hankali ne akan tsaro, to in Allah ya so ya yarda, in Allah ya ba mu aran lokaci da dama, to za mu bi su ɗaya bayan ɗaya. To yanzu abin da zan fara shine zan fara da wanda shine ya faru wato na farko. Na farko abin da ya faru a wannan rana shine wato kaiwa yunkurin da aka yi wanda ya janyo halaka ACP Aminu Umar. Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi, Allah ya kyautata makwanci ya kuma albarkaci abin da ya bari da dukkanin magabatan waɗanda muka rasa mu kuma Allah ya kyautata namu ragowar kwanaki. Muna yi wa hukumar 'yan sandan Najeriya da 'yan Najeriya jaji, saboda ina son in tabbatarwa da duniya, in tabbatarwa da masu kallonmu da sauraronmu cewar duk 'yan sandan da na sani a ƙasar Najeriya masu muƙami irin nashi Ina iya tabbatar da cewar akalla na san sama da kashi 65 cikin 100 nasu, amma ban san guda ɗaya wanda yake da ƙwazo da tsayuwa da kishin ƙasa da dagewa da faɗawa akan lallai sai an kawo gyara, musamman a dajikan abin da ya shafi wato arewa maso yamma, irin shi ACP Aminu Umar. Domin in an ce area commander na Dutsen Ma, shi kan shi ɗan sanda da yake sanye da kayan ɗan sanda, in an faɗi sunan Oga Aminu sai ya zauna sosai, ya san an faɗi sunan babban mutum. Ba wai babban mutum a shekaru ba, ba wai babban mutum a aikin ɗan sanda kawai ba, a'a, babban mutum a tsayuwa na kishi, kishin ƙasa da son aiki da tausayawa na ƙasa da shi, da kula da na ƙasa da shi, da girmama na ƙasa da shi, da girmama abokan aikin shi, da kuma duk inda za a tafi ACP Aminu Umar, kowa da ya san shi zai gaya maka cewar baya tura yaran shi, shi ya zauna a ofis. Kuma in an tafi, kwamandan yake zama, kamar yadda ake cewa yaƙi sai da kwamanda. To jagoran yake zama cikin dajin nan ana yin abubuwan da ya kamata tare da shi. Wannan ita ce kwakwarar shaida da muka samu shekara da shekaru a kan shi, tun yana ƙaramin jami'in ɗan sanda har ya zuwa lokacin da aka kashe shi a matsayin mataimakin wato kwamishinan 'yan sanda, assistant commissioner of police.
Na'am, dakta.
So da aka duba da wannan, idan muka lura da cewar akwai wasu abubuwa waɗanda ya kamata a ɗauki darasi a kansu guda huɗu a mutuwar wato shi ACP Aminu Umar. Darasi na farko shine bawan Allah nan ya kai wa 'yan ta'adda hari da farkon lokacin wannan rana, ya je ya kashe wani gagarumin babban kwamanda na 'yan ta'adda tare da abokan aikin shi. Yana kan hanya ya dawo, kuma aka ji labarin yunkurin sake kai hari wani guri, ya sake fita ya tafi ya je ya yi abin da ake cewa wato clean up operation, ma'ana a je a ƙarasa rugurguza wannan tawaga da dangi da 'yan uwa na wannan wato waɗanda aka kwamanda da aka yi wa hari, saboda yunkurin da suka yi na su ɗauki fansa akan jama'a. To yana kan hanyar shi ta dawowa, bai wuce 'yan sanda tsiraru yake tare da su ba, amma a wannan yanayi wato aka samu su waɗannan 'yan ta'adda sun yi kwanton ɓauna. Saboda me? Saboda darasi na gaba shine abin da yake tabbatar da cewar lallai akwai sa hannun waɗansu bara gurbi waɗanda ko dai daga ofis ɗin shi ko kuma daga wani ɓangare na jami'an tsaro, wanda ya ba da damar aka san cewar ga shi yana dawowa, ga kuma yawan jami'an tsaron da yake da su, wanda wannan kwanton ɓauna da aka yi aka kai mai farmaki shine ya ba da damar cewar har sai da ya nemi taimako, abinda ake cewa wato reinforcement, daga sojojin sama da ke birnin Katsina, sojojin ƙasa da ke Katsina, 'yan uwan shi hukumar 'yan sanda ta Katsina, da kuma hukumomin ofisoshin 'yan sanda waɗanda suke ƙarƙashin shi na ƙananan hukumomin Kurfi da ita kanta Dutsen Maɗin da wato sauran ƙananan hukumomi waɗanda suke ƙarƙashin wannan command na area command. Amma abin takaici, abin da zai baka mamaki, duk da jiragen nan na Tucano da gwamnatin Malam Muhammadu Buhari kullum take magana a kansu, da kuma yadda aka ce da mu an kawo wasu jirage da ƙwararrun kayan aiki da wane ne, daga Katsina zuwa Dutsen Ma bai wuce ya cika ya kilomita 50, amma jirgi bai taso ya zo ya kawo wa Aminu ɗauki ba. Abin nan, yan uwan shi, abokan aikin shi na tsaro ba su kawo mai ɗauki wannan reinforcement da ya nema ba, har ya kai ga wato abin takaici da baƙin ciki, waɗannan mutane bayan sun harbe shi, wani ya ɗauke shi yana tafiya da shi, kamar yadda wato jagoran mai kula da harkokin yada labarai na 'yan sanda ya faɗa, ya yi ƙoƙari matuƙa har ya zama wancan ɗin ya ga ya gaza, ba zai iya ci gaba da tafiya da shi ba, jini na zuba, kuma gashi suna towa za su cin musu. Saboda haka dole ya ajiye shi, shi kuma ya nemi ya yi ta kan shi. Saboda haka wannan abu ne wanda yake abun baƙin ciki matuƙa, kuma abun ɓacin rai, kuma abun da yake ƙara nuna abin da muke faɗa ba dare babu rana, cewar ba mu da wadatattun jami'an tsaro kuma babu kayan aiki na tsaro. Saboda idan jirgi ne ya taso, in motoci ne na sojoji silke suka taso, za su kai har dajin Zakka A ƙasa da minti 18. Ko da sun kashe ACP Aminu Umar, za a iya afka musu su ma a halaka su.
Dakta, akan wannan gaba idan bari mu dan je hutu rabin lokaci mu dawo, a gafarce mu. Masu kallo, Afirka Gari Ya Waye da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Za mu dan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi da muka dawo shirin sai daura. A yanzu kan sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ni dai, ni dai yo, ke dai, ke dai yo, zan dinga baiwa ƙauna. Lallai ba shakka, ƙauna ba shakka, ni ke zan dinga baiwa ƙauna. A halin yanzu ke ce sauƙi na. Kina.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye. Yanzu kuma shirin zai ɗora. Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
To masu kallon, barkanmu da dawowa. A dakta, barkanmu da dawowa.
Barkanmu dai.
To yanzu za mu iya ɗaurawa insha Allah.
To saboda haka, duba da wannan, sai kuma mu koma sai mu dubi wato irin yanayi na alhini da 'yan sanda suka nuna. Mun yaba wa jami'an tsaron 'yan sanda saboda sun yi ta maza, sun nuna ƙauna, sun nuna kishi, sun nuna wato sun yi abin da ya kamata. Duka 'yan sandan ƙananan hukumomi 34 na jihar Katsina sun halarci jana'izar shi ACP Aminu, kuma mun gani da ido, kuma muna ta ƙara taya al'ummar Najeriya alhini na asarar da aka yi na wannan bawan Allah. Idan muka dawo ɓangaren wasan kwaikwayo da aka yi na wato kaiwa tawagar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari hari. Wato na farko dai ina ƙalubalantar jagororin da suka jagoranci wannan tafiyar da kuma ƙalubalantar shugabannin tsaro duka na fada shugaban ƙasa, da kuma ƙalubalantar shugabannin tsaro na ɓangaren abin da ake cewa wato a sadarwa na ƙasar Najeriya baki ɗaya, musamman na jihar Kaduna da jihar Katsina, koko ƙananan hukumomin da suka shafi jihar Kaduna wanda suke makwabtaka da jihar Katsina, musamman kuma ɓangaren sadarwa na hukumomin tsaro duka na jihar Katsina, da kuma ɓangaren sadarwa na tawagar da ake cewa ta musamman, wato Brigade of Guard, wacce ita ce take jagorancin wannan tafiya da aka yi, da kuma ƙalubalantar wato su kansu direbobi da aka yi wannan tafiyar tare da su, domin akwai lauje cikin naɗi. Wanda zai je Daura, in ba gulma ba da tsegumi da kinibibi da munafunci da nunkufurci da wani kisa da makida da aka shirya na raina wa mu 'yan Najeriya hankali, babu abin da zai kai wanda ya tafi Daura daga Abuja ya je ya kama bin hanyar Dutsen Ma.
Ba hanyar bace kenan.
Ba ta da alƙibla.
To ka sani ko sun kauce ne ma?
Ba gaskiya bane.
Watakila akwai wani report.
Ba gaskiya ba ne. Ai zan zo kai.
To.
Zan zo kai, inda report ne ko zan zo kai, mu je a hankali. Wato wanda zai je, na farko na gamu da wannan tawagar, kuma na sanya wato akwai mutane da nake amfani da su domin tattara bayanai na tsaro na hakika akan waɗansu abubuwa da suke faruwa. Tun kimanin wajen Zaria na samu labarin wato ƙarfin irin tawagar da aka gani ana tafiya, amma ba a san su wane ne ba. Amma da jin wannan hari sai zama fassara ta zo.
To wanda zai tafi Daura daga Katsina, ai daga Abuja, idan ya je Zaria zai sauka, in ba ta Kano zai bi ba. Idan har maganar an samu wani rahoto ne na cewar ana da tunanin za a kai musu hari ko wani abu, to ai hanya mafi sauƙi, mafi daɗi, mai ƙarancin ramuka, wacce ba ta da barazana ko wacce iri, ita ce ka ɗauki hanya tun daga Kaduna, tun daga Abuja, ka bi hanya ka je Zuba, daga Zuba ka bi hanya ka je Kaduna, daga Kaduna ka je Zaria, daga Zaria ka je Kano, daga Kano ka ɗauki hanyar Daura.
Ka bi ta Funtuwa kenan.
Yawwa, a ba Funtuwa. Ba ruwanka da Funtuwa ai, tsegumin kenan ai. Yawwa, tsegumin kenan ai. To in kuma ba wannan ba, wai in an samu rahoton cewar ana neman hanya mai sauƙi, idan kuma ba wannan ba, idan ka je Zaria sai ka sauka daga Zaria, sai ka je ta gaban NITT, ta gaban FGC Zaria, ta gaban NARICT, sai ka shiga Basawa. Daga Basawa sai ka isa Hunkuyi, daga Hunkuyi sai ka je a Marabar Dabai. In ka je Marabar Dabai, ko ka bi ta Dabai ko ka bi ta Ɗanja, duka dai, ko dai ka bi ta Ɗanja ka fito Marabar Malumfashi, ka Marabar Kankara ka miƙe ka je Malumfashi, ko kuma ka biyo ta Dabai ka zo Malumfashi. In ka zo Malumfashi, kana da ra'ayin ka bi ta cikin garin Malumfashi ko ka bi ta bypass, titin bayan gari wanda zai haɗar da kai titin Ɗan Kanjiba. Daga nan sai ka fito sai da yi sai 'Yan Mama, daga 'Yan Mama sai Gora, daga Gora sai kwanar wato Makauraci, daga kwanar Makauraci sai da yi akwai 'yan ƙauyuka ƙanana, daga Dayi sai Maraban Musawa, sai Ɗanja Kukaraci, daga Ɗanja Kukaraci sai Maraban Musawa, daga Maraban Musawa sai Garu, sai akwai Kira, akwai Garu, sannan sai ka je Rimaye da Jikamshi, sai Rimaye, sai Gidan Mutum Ɗaya. Daga Gidan Mutum Ɗaya za ka zo ka tsallaka hanyar Katsina wacce ta fito daga Kano ko ta fito daga Katsina za ta Kano, sai ka tsallaka sai Kaikai, daga Kaikai sai Kusada, daga Kusada sai Ingawa. Daga Ingawa kana da zaɓi guda uku: ko dai ka ɗauki hanyar Tunas ka dawo ta Roni, ka fito ta ka sanya ka zaure daga damanka ka ɗau titin Daura, ko kuma ka tafi ta Dutse, ko kuma ka fita Shargalle, daga Shargalle ka ɗau titi sai ka ɓulla tafiyar ka sai birnin Daura.
Wannan su ne hanyoyin da za a iya sadaka.
Waɗannan su Ita ce hanya. Amma wanda zai je Daura daga Abuja, muka ji wai an tsince shi wai a titin Dutsen Ma, wai an kai mai hari a yankin Turare. Na farko dai ina son in gaya wa al'ummar duniya masu kallon mu da sauraron mu cewar wannan yanki na Turare dama yanki ne wanda in ka bani babur daga nan Ida, Ida wannan wacce take ta tsakafin Jere, in ka bani babur daga nan na shiga daji, zan iya ɓullo maka yankin Turare. Saboda haka kuma daga nan zan iya tafiya in kai maka har Sego a cikin ƙasar Mali, in tsallaka maka ƙasar Niger, in shiga ƙasar Benin, in shiga ƙasar Burkina Faso, kuma in tsallaka in shiga ƙasar Mali, duk ta cikin daji. Saboda haka guri ne wanda yake da alaƙa da aikata laifuka sama da shekara 100 a Najeriya.
Shi yankin.
Shi wannan yanki na Turare daji ne dama wanda yake mai haɗari, kuma hanya ce ta 'yan ta'adda. Kuma idan har masu wato tattalin bayanan sirri, intelligence, suna aikinsu, za su faɗi cewar saboda wannan gurin kaɗai, bayan tsakanin wato Ɗanja da Tsiga akwai matsala, sannan kuma can tsakanin Marabar Kankara da Kankara akwai matsala, akwai inda za a iya yiwuwar kai hari. Sannan daga Kankara zuwa Tudu zuwa Turare, dama wannan wani guri ne wanda yake mai mummunan haɗari, da hanyar da take zuwa Wawa Kaza, da kuma hanyar da za ta fita, wato ta sake dawowa da yi daga ƙauyen Wawa Kaza. Sannan kuma in ka ɗauka daga nan har ka kai Dutsen Ma, baka da kwanciyar hankali. Saboda haka guri ne wanda yake da ƙarfin wato su waɗannan 'yan ta'adda, kamar wato ɗaya daga cikin zuciyoyinsu ne, ko a ce irin lakan nan ta baya wacce ake cewa
Nan dai sansanin su ne.
Yawa, sansani ne, sansani ne, kuma hanya ce. Hanya ce ta masu cinikin makamai, hanya ce ta masu yawo da makamai daga guri zuwa guri, waɗanda wato hanya ce da arm importer suke amfani da su, masu shigo da makamai Najeriya. Hanya ce da arm traders suke amfani da shi, masu tallan makamai. Hanya ce da arm transporters, masu ɗaukan makami daga guri zuwa guri.
Suke amfani da ita. Saboda haka guri ne dama mai mummunan haɗari. To amma abin tambaya shine, wanne gulma da tsegumi da kinibibi da kisa da makida ya kai tawaga shugaban ƙasa da za ta Daura, me ya bi da ita ta wannan gurin? Tamkar mutumin da zai je Enugu ne daga nan a birnin tarayya Abuja, sai ya ce to abin da za a yi, bari ya juya ya je Kaduna. In ya je Kaduna ya ɗauki hanyar Birnin Gwari, in ya zaga ya kai ta Gina, sannan sai ya dawo, sai ya zo sai ya nemi hanyar da zai bulla Lokoja, ya tafi can ya je ya nemi hanyar da za ta kai shi Kalaba. In ya je Kalaba sannan ya kama hanyar Enugu. Wannan shine abin da suka yi, ga wanda bai sani ba. Ko misali, idan baka san ko ina ba, kifin rijiya ne kai, mu ɗauka abin nan tarayya. Yanzu nan inda muke muna Katamfe New Extension ko? To sai wanda zai tafi Kubwa, aka ce maza maza ka je ka karɓo saƙo a Kubwa can, ko a ce tawagaci za ta tafi Kubwa. To da ya tashi sai ya miƙe, sai ya ce abin da za a yi, bari ya bi ta Life Camp ya je Airport Junction. In ya je Airport Junction, ai ga hanya can da zai miƙe ya tafi ya bi hanyar airport, ya je ta Lugbe, daga Lugbe ya je Gire, daga Gire ya ɗauko ya dawo ya zo wato Zuba, daga Zuba ya zo Kubwa ya karɓo saƙo, ya dawo ya ce ga saƙo ya kawo. To wannan shine abin da suka yi. Ko kuma mutumin da yake Kaduna zai je Birnin Gwari, sai ya ce to abin da za a yi, bari in bi ta Zaria. In ya je Zaria sai ya ce to bari ya je Maska, ya je Shika, daga Shika ya je Maska, daga Maska sai ya ce bari ya bullo ta dogon ta wato Tumburkai ko Magaji Wando, daga nan ya ɓullo Ɗandime, daga nan ya ce ya ɗauki hanyar sabon garin Birnin Gwari, tsohon garin Birnin Gwari, sannan ya ce ya tafi neman Birnin Gwari. To irin wannan ina ba da misalai ne mafiya sauƙi. Ko wanda yake gabas ta tsakiya, gabas ta maso arewa maso gabas yake kallon mu, bari in baka misali kai ma daidai da kai. Misali, mutumin da zai je Biyu, sai ya ce to abin da za a yi, tunda ya zo Gombe, bari ya ɗauki hanyar da za ta kai shi Damaturu. In ya je Damaturu ya biyo ta Buni Gari, ya biyo ta Buniyadi, ya zo ta Boratai, ya zo abin nan Miriga, sannan tukunna in ya zo Miriga sannan ya shiga Biyu. Ko kuwa idan kai mutumin Adamawa ne, misali mutumin da yake Yola, kuma sai aka ce zai je Mubi, sai ce to abin da za a yi, bari ya ɗauko hanya ya fara zuwa Maiduguri. Idan ya zo Maiduguri sannan ya ɗauko hanya ta Baga ya zo Biyu. In ya zo Biyu ya biyo ta Kwajafa, ya biyo ta Yimishkira, ta Shafa, ta Hawul, ya zo Garkida, ya ɗauki hanya, sannan ya zo Gombi, sannan ya ɗauki hanyar Hong, sannan ya je Mubi, sannan ya ce tafi yana neman wato sauran guraren da zai nufa. To wannan duka misalai ne nake bugawa saboda me? Saboda masu kallon mu da suke gurare daban-daban su iya gane sharhin menene ya faru. Saboda haka a dai bincika da kyau, a kuma fito a gaya wa 'yan Najeriya gaskiya, a daina kini bibi. Kuma Malam Muhammadu Buhari, in ma baka sani ba abin da ya faru, to gashi na faɗa. Kuma na da tambaya. Tambaya ta ta farko shine, me ya kai waɗannan mutane naka, tawagarka, bin hanyar Dutsen Masu da za su Daura? Kai dai ɗan Katsina ne, ba Katsina ne kai, kuma na san ka san hanyoyin duk da suke jihar Katsina wanda za a bi daga Abuja a je Daura. Ni kuma na san ƙasashen yankuna da dazukan yammacin Afirka. Da haka wannan fashin baki da nai, wanda duk ya san dazukan ya san na san su. Ba labari aka bani ba, kuma ba a zane suke nake karantawa ba. To wannan tambaya ta farko kenan. Tambaya ta biyu, Malam Garba Shehu ya ce da mu an kashe mutum biyu. To mutum biyun nan da aka kashe su wane ne? Ina gawarsu? Kuma tafiyan nan da jami'an nan suke yi, shin babu wasu na'urori ne waɗanda suke iya ɗaukar hoton me yake faruwa? Kuma babu wata na'ura a fadar shugaban ƙasa da can garin Daura da kuma sauran tsakanin hukumomin tsaro da take bin diddigi na wannan tafiya da ta wannan tawaga take yi don tallafawa? Sannan yadda ACP Aminu ya kasa samun reinforcement, ita ma wannan tawaga ta shugaban ƙasa, ita ma tun da an raina 'yan Najeriya an mai da mu je kanayika, ita ma babu wanda yake iya kawo mata ɗauki har aka ce an yi repelling attack, ma'ana wato an karya lagon masu kai hari. Sannan tambaya ta huɗu, wa aka kama a cikin 'yan ta'addan nan? Ko duk ƙarfin wannan tawagar taku ta fada shugaban ƙasa bata iya kama ɗan ta'addan nan mutum ɗaya cikin wanda suka kai hari ba, duk sun tsere.
Ina ƙwarewar, ina gogewar, ina makaman da aka ce ana da su, ina harkar sanin tsaro, ina mai da hankali da muhimmanci akan harkar tsaro? In har za a kaiwa, wato tambaya ta biyar ita ce, in za a kaiwa tawagar shugaban ƙasa hari, to ashe kenan ina sauran awaki da mutane yan uwana waɗanda muke bin hanya yau da gobe?
Gaskiya ne.
To a tambaya ta shida ita ce, waɗannan mahara su kuma ba a kashe kowa ba? Ya wani irin bindigogi ake da su, na ruwa ne ko na iska? Waɗanda wannan tawaga take tafiya da su. To akwai tambayoyi da dama waɗanda lokaci ba lallai ya bani lokaci in kai in samu damar fashe su ba.
Yanzu Minti 5 ya rage mana yanzu Ma.
Yawa. To idan na dawo harin, wato wasan kwaikwayo da aka yi a Kuje, Allan baku Allan karɓi. Waɗannan mahara, mu dubi cewar akwai Lungi Barrack, akwai Kamu Barrack, akwai Niger Barrack, akwai Abacha Barrack, akwai hedikwatar hukumar jami'an tsaro ta farin kaya, akwai hedikwatar jami'an tsaro ta 'yan sanda ta ƙasa, akwai police mobile unit, unit, unit iri-iri, akwai ƙarfin sojan sama wanda ake da shi a airport na Nnamdi Azikiwe wanda yake wato a nan birnin tarayya Abuja. Dukkanin waɗannan gurare akwai hedikwata na civil defense, akwai hedikwata na custom, akwai hedikwata na immigration, akwai hedikwata na su kansu gidan yari. Dukkanin waɗannan kowanne babu wanda ya haura kilomita 30 tsakanin shi da Kuje, gidan yari na Kuje. Amma aka je aka kai harin nan. Ni da nake magana da kai, ƙasa da minti 9 da fara kai harin na sani, kuma a wannan lokacin ina cikin wani surƙuƙin daji, na tafi wani aikin bincike. Amma na gani ta kafar sadarwa ta zamani an fara yada minti 9 da fara kai harin. To in ko wannan zai faru, gidan rediyo na America da BBC sanda ake kai harin suka bugo waya daga uwa duniya, suke magana da wasu daga cikin waɗanda suke gidan yarin, suna ba su labari, har ma ana jin harbe-harben bindiga da sauransu. Amma a ce jami'an sojan Najeriya na sama da suke airport da na ƙasa da suke airport, ƙasa da kilomita 9 zuwa Kuje prison, ba su iya kai ɗauki ba. Civil defense da immigration da suke ƙasa da kilomita 5 ko 4 da Kuje prison ba su iya kai ɗauki ba. Fadojin nan na waɗannan manyan jami'an sojoji da ƙananan hafsoshin sojoji da suke Lungi Barrack, da wanda suke Niger Barrack, da wanda suke Kamu Barrack, da wanda suke wato a Abacha Barrack, da kuma waɗanda suke a babban bariki na headquarter inda manyan jami'an sojoji suke, Chief of Army Staff, Chief of Naval Staff, Chief of Air Staff, Chief of Defense Intelligence, Chief of Defense Staff da sauransu. Har waɗannan suka ci karansu babu babbaka, suka yi abin da za su, kuma suka shiga har suke da bayanai na sanin a wanne ɓangare 'yan uwansu suke. Kasancewar rashin kulawar da ba a yi da jami'an gidan yari, don wannan dalili sai da ya sa da gaggawa na ziyarci gidajen yari guda uku ta bayan gida domin gane wa kaina irin rigunan da jami'an gidan yari, don kasan da yawa maganganu da nake bana magana akan jami'an gidan yari. To yanzu wannan karin sai na je sai na gani, wallahi wani rigar shi da na gani, ina tsammanin inda ina da kare in ya cafki gurin rigar sai ta yage.
Subhana.
Saboda babu kulawa, babu nutsuwa, babu wani makamin kirki da yake hannunsu. Na je manya-manyan gidajen yari kamar guda uku kamar yadda na faɗa. Don me? Don ina son in gani, don in samu ko da wannan lokaci na kan so in dogara da abin da nake da tabbacin na gan shi, na ga yadda yake. Saboda haka duba da irin wannan abun kunya ne ga hedikwatar sojojin Najeriya tana Abuja, hedikwatar 'yan sandan Najeriya tana Abuja, custom, immigration, civil defense da NIA dukkaninsu, a ce wai waɗannan masu kai hari sun ci karensu babu babbaka. Har ministan tsaro ya fito yana cewa sun ƙwace mutum kaza na dukkanin 'yan Boko Haram ko ma 'yan ISWAP ko ma 'yan wane ne. Kuma wato abu na gaba sai ka yi mamaki, washe gari sai aka ji wai shugaban ƙasa yana cewa wai yana zargin tsarin abin da ya shafi 'yan intelligence. To waye naɗa su? An kai hari na Kaba, gidan yarin Kaba, me kai?
Shi ya naɗa su.
An kai hari gidan yarin Filato na Jos, me kai? Shi ma intelligence duk ba sa nan. Kullum ana kai hari ana kashe 'yan uwanmu. Kullum muna samar da rahotanni da bayanai masu muhimmanci na intelligence. Idan da hukumar intelligence ta ƙasa ta kowane ɓangaren tsaro za ta rubuta sunan Dr. Yahuza Getso, Ta yi karatun aikin da na yi tsakanin Januwari zuwa ƙarshen watan Yunin da ya gabata, ya ishe ta ta samu kayan aiki da bayanai waɗanda suke na sirri wanda za ta iya amfani da su ta karya ƙarfin dukkanin matsalolin tsaron nan. In har da gaske gwamnatin tarayya take.
Dakta, gashi gashi ka kwararo bayanai kuma gashi lokaci yayi. Ina ganin Fatima, ga lokaci yayi, alabashi ba mu sani ba ko za mu iya dakatawa a nan. Alabashi za mu haɗu a cikin shirin siyasar mu a yau, za kuma mu ɗaura inda mu tattauna akan shirin siyasa da kuma harkan tsaro ɗin. To kin dai ji yadda tattauna ta kasance, inda kuma abun akwai abun ban mamaki tare da kuma irin fitowa da wasu ƙwarewa na harkan tsaro ɗin da shi dakta yake magana. Muna fata da Allah ya yawaita irin ku, ya baku ƙarfin gwiwan ci gaba da zakulo irin waɗannan hanyoyi, tare da fatan su kuma mahukunta za su saurare kuma su yi aiki da bayanan sirri da kuke basu. To yana ganin Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan kuna biye da mu, kun da ji inda tattaunawar tamu ta kasance a cikin shirin na Afirka Gari ya Waye, wanda ya zo kai tsaye kuma a yau safiyar ta Litinin. Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa muke muku fatan alkhairi. A madadin shi bakon namu, wato Dr. Yahuza Gezo, wanda yake masani ne akan harkokin tsaro, da haka kuma muke muku fatan mu tare da ku gobe da misalin ƙarfe 7 na sanyin safiya domin ganin mu da wani sabon shirin. Da haka muke muku fatan a wani lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Wato bari in ba ku wani labari.
Wallahi sun ci gaya ne.
Wallahi ban daidai.